A Alhaji.
Gatari, a nemo waɗanda za su kama hayan shagunan. Ni fa ba na so a kama hayan shago a mai da shi store.
A'a.
Sai dai a buɗe.
Dama ka san tun can baya na ma magana.
Eh.
Alhaji Idrisa yayi zance, yayi maganan gurin nan. Na ce ba Alhaji ba ya sai da guri.
A ba zan sayar ba.
Ba ya sai da shaguna, da gida ne da dai gida ne zai sai da.
Da dai gida ne ko fili ko gona.
To akwai wata inyamura.
To.
Eh, maman Ungozi. Dama ta ce tana son ɗaya.
Eh, a bata.
To na zaɓa mata wannan.
A bata.
Eh, ɗinki za ta ringa yi.
Ni dai na fi so a dinga buɗe min shago.
Nan gurin kuma Shaibu mai kaya mai ɗan rumfan nan.
Eh.
To so yake dawo cikin shago.
To a bashi.
Eh, nan gurin.
A bashi.
Nan kuma masu wanki da guga.
A inda za a buɗe a dinga buɗe ana rufe wato a bar, amma ni ban yadda ba mutum wanda zai kama shagon haya a gidana mai shi store ba ya kashe min gida.
A'a, Alhaji kuɗin shekara ɗaya ɗaya kake so ko kuma shekara biyu?
A'a, mutum wanda ya ƙarfi mutum kar ka takura masa, in shekara 2 ya bar a karɓa, in shekara 1 ne ai receipt sai bambanta.
Eh. Eh, akwai rasit.
To kawai a gatari.
Akwai rasit. Eh?
Hadari gabas mai hankali duba yamma.
Eh, mun duba.
Wannan fa gatari. Gatari.
Yar gidan Malam Badara ce.
Allah.
Allah ka. Eh, barka dai.
A sannu sannu sannu.
Lafiya kalau. Yar gidan Bandara ce.
To ka san abin da burge ni ma ni?
A'a.
Za ta yi biyayya wannan.
A za ta yi.
Gatari.
Yaya? Haka ne ko haka?
A'a, ka je ka tsara min ita.
Can gidan ne ko?
A'a, wannan ta gabas ce.
Oh, aure kenan.
Wannan ta aure ce.
Ta aure ce.
Ka je ka tsara min ita.
An gama.
Shi kuma Malam Mandaru, ka ƙyale da shi zan je same shi.
Eh. An gama.
Gatari, isauri, isauri ka tsare ita.
An gama. An gama.
Je ka gatari.
An gama nan.
Ila. Ka gaya mata matsayina a jam'iyyar. Illallah. Malam Bandaru. Illallah. Allah sa ba ta da miji. Sa ba mata miji ba. Bari in je. Sai ma na yi wanka da gidan Malam Bandarun ma. Bari in je ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A Alhaji, ikon Allah.
Malam Bandaru.
Eh, barka dai.
An wani lafiya?
Lafiya ya gida ya niyya.
Wallahi alhamdulillah.
Madalla, yau kai da a ƙofar gidan namu? Allah mai iko kenan. Ai ina jin abubuwa na alheri.
Malam Bandaru, ai amfani arziki kenan.
Gaskiya gaskiya.
Idan Allah ya baka sai ka gode masa sai ƙara maka.
Gaskiya.
Kuma godewar bayan ka ce alhamdulillah to kyautata mutane. Ana cikin godiya yi.
Gaskiya.
Eh, idan Allah ya baka arziki ba mutane kai ma wanda suke buƙata sai ka ga arziki na ta haɓaka, yana ta haɓaka. Wallahi.
Shi isa muka ce da za a samu guda uku ikai. Ai da kuwa ya warke a garin nan.
Kar ka damu. Rago tun da gani na ɗaya ragowar biyun ma zan cike gurbin su. Eh, insha Allah.
Wannan ma. Ko haka baki Alhaji. Allah ya taimaka.
Insha Allah.
Ka kyauta wallahi ka.
To ban Malam Madaru, ka san rayuwa sai ka ga Allah ya azurta ka, ka zuba dukiya can ka kyauta al'umma, ka zuba dukiya can ka kyauta al'umma, to akwai wani guri da ya kamata ka zuba dukiya ka kyautata ta, amma sai ka ga baka gani ba.
Yaya? Gaskiya ne.
Sai daga bayan Allah ya haska maka, in Allah ya haska maka sai ga to ai can ma ya kamata in zuba dukiya.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya haska min gidanka.
To,
Eh, ya kamata a gidanka in zuba dukiya. Yar wajenka.
au yarinyar waje na?
Na ganta kwanaki ta wuce, to sai Allah ya sa min son ta. To sai na gani ba yaro ba ne.
To,
Bai kamata kawai ka gani a ƙofar gidanka ba ina I love you, I love you, na wuce wannan. Na ga ya kamata in biyo ta sama. Shi yasa na same ka in ji in ba a mata miji ba to ina ciki.
eh, da magana.
To
Idan ka nemi uzurinta ta yarda da kai shikenan. Amma idan yarinya ba ta yarda da kai ba, to magana gaskiya ba zan ya ta auren dole ba. Ka je ka neme ta, abin da kuka ga daidaita, Nana.
ba komai.
Ko ba haka ba?
Ba komai, na gode.
Yawwa, to sai an jima.
Na gode, eh, kuma zan tura sako.
Madalla, madalla. To masha Allah, masha Allah.
Eh, zan ba gatari sako zai kawo.
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah, madalla.
Eh, zai kawo Allah yarda. Eh, sai ka ji sako.
Mai gida, Allah ya kiyaye hanya.
Na? To zan fita, eh, za mu fita.
Ubangiji Allah ya ba da sa'a mai gida.
Amu amu.
Allah ka ba da sa'ar abin da ka tafi nema mai gida.
Amu madalla. Na manta. Ban gaya miki maganar wannan Alhaji mutumin ba, wannan maganar yarinyar nan. Alhaji Dauda ya zo guri na. Ya ce yana santa. Na ce ije in neme ta su daidaita. Kuma ni maganar nan ba ta yi min ba.
Mai gida, ai bai kamata a yi haka ba. Bayan Allah nan tunda mai hali ne, mai gida mu ma fa muka samu ya aure nan tamu mun fada sutura fa mai gida.
To,
Ya kamata ka ƙyale su ka ba su. Bai kamata a ce ka shiga tsakani ba. Tunda iya ƙaunarta.
amma fa in fa za ka aurar da yarka, ya kamata ka duba mutum na gari.
To.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne mai gida.
Saboda kada ka je ka sai akuya ka daure ta ta zo tana goga maka danga.
Insha Allah ma ba za a yi haka ba mai gida. Bawan Allah, Allah ya rufa mishi asiri mai gida.
To, abin da nake hango muku daban, Ko abin da kuke hanga daban. Abin da kake so idan zaka aure da yarka ka ba mutum na gari. Kin ga dai na farko mutumin nan ba mutumin kirki ba ne.
To.
Eh, ɗaya kenan. Na biyu kuma mutumin nan mai aure saki ne. Kin ga idan wani abu zo ya faru da yarinyar nan to babu ruwana. Ba hannuna a cikin maganar ku. In kin yarda da wannan na yarda. Amma in kin ga za ku bi karatu ma to za ku zauna lafiya.
To, mai gida bai kamata dai a ce yarinyar nan an tauye mata hakinta ba. Ya kamata a batta ta zaɓa ta darje mai gida. In ta ga tana so, za ta iya zama da shi a haka.
To, wannan karatu ba naki ne. Ni dai nawa bana so. Ni dai nawa ne bana so. Yawa. Amma duk abin da ya faru kar ku neme ni. Yawa, kin ga fitata.
Yarinya Allah ya sa ta a bargon sutura mai gida, amma kai ana maka to Allah kiyaye mai gida.
Amu, amu.
Allah ya kiyaye.
Alhaji, Alhaji.
Gatari. Wallahi ko ka kawo kuɗin hayan nan ko kuma wallahi ka ci tale ƙarshe.
Na gaya maka ga inda aka yi. Taliyar ƙarshe kuma nake.
Ka ci tale ƙarshe nake ga maka.
Haba Alhaji.
Idan ka sani fa na ce mutum ya ci tale ƙarshe, wallahi na rabu da shi.
A'a Alhaji.
To kafin na ce ka ci tale ƙarshe, to ka ramin da kuɗi na.
Dan girman Allah Alhaji kai haƙuri.
Shikenan.
Tun da lamarin nan na gaya maka yadda aka yi abin nan. Amma yanzu ni ba ɗan takara ba ka ce na ci taliyar ƙarshe. Ko yanzu ba gidanka ba na bari fa shinkafa aka ɗaura fa yana tiriri.
To ba za ka ci ba.
Ye?
Ba za ka ci ba.
Alhaji dan girman Allah ka bari.
Tale ƙarshen ma ka kusa cin ta belle shinkafa.
Duk mutumin da ya ci taliya fa ba ƙoshi ba.
Kai gatari ni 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 ni.
Ni ya ya.
Je ka je ka tsaro min ta.
To an gama da ni.
Je ka tsara ta. Je ka tsara ta. Je ka tsara ta.
Ya gani. Dan matso mana. Ba na son rana ne taɓa ki dan matso. Yawwa. Kina jina da kyau?
Ina jin ka.
Ki dubi nan hannunki nan ɓangaren.
Na duba.
To Alhaji Dauda naira zalla kenan. Inda kin ji an ce Alhaji Dauda naira zalla, gidaje zalla, filaye zalla a nan garin ranka ta kaf a garin nan. To gashi na tsaye.
Gaskiya yayi.
To shine ya hango ki ya je yana ƙaunar ki. Dama ni dama mu buƙatar mu kullum mu ringa haɗuwa da irin ku. Ba irin masu ɗan ɗaura fuskar nan ba.
Gatari.
Eh, na Alhaji Allah.
Can za ka kai ta can.
Eh, na san ansa.
Eh, can wancan gidan eh.
Eh, na san ansa.
Yawwa ina jira can. Yawwa.
Na san ansa. Ba matsala, ba matsala jalla.
Ai na fahimci wannan yar hannu ce.
Ba matsala jalla.
Eh, can gidan can gidan.
Yawa madalla. Ya kamata yanda kika ɗau hodan nan, kika ɗau kwalliya ga kin sako leshi mai gauraren tsada ga mayafi. To ba za ki sauke wannan kuɗin a banza ba. Ya kamata wannan kwalliyar aje a biya ta.
Okay.
Ga jambaki ga an sha jamila Gwaska hoda. Ya kamata a je a ninka kuɗin nan.
Okay, to shi kenan. Ba matsala mu.
Yawwa! Ai mota a kasuwa musamman inda ya sabuwa ce mai sabon taya, to za ki ga fasinja suna ƙoƙarin hawarsa.
Eh. Okay, to.
To abin da nake so da ke yanzu mu je ki je ki sha AC yanda ranan nan ya dake ki.
Mhm.
Wallahi ɗakin Alhaji ga AC ga komai duk irin kayan larura na kayan daɗi na zamani wallahi akwai shi.
Okay, to ba matsala mu je kawai.
Eh, madalla. Zai biya kuɗin kwalliyar nan. Amma ran gaɗa kwalliya a zo gaba ɗaya dai a shiriri ce. Gaba ɗaya rana ya saɗa kwalliya ya kamata a je a so shi da kuɗi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.